Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin gaggawa ga kwamitin majalisar zantarwa ta ƙasa domin ɗaukar matakai kan farashin abinci. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin gaggawa ga kwamitin majalisar zantarwa ta ƙasa domin ɗaukar matakai da za su rage tsadar kayan abinci a faɗin ƙasar. Wannan umarnin ya zo ne a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke kara kokawa kan yadda abinci ke lakume kaso mafi tsoka a albashinsu. Punch ta wallafa cewa ƙaramin ministan noma Sanata Aliyu Sabi Abdullahi ne ya bayyana haka a Abuja a ranar Laraba. Ya ce shugaban ƙasa ya nuna damuwa kan yadda matsalolin tsaro da tsadar sufuri ke kara haifar da matsalar abinci a ƙasar. Don haka dole ne a samar da hanyoyin sauƙaƙa jigilar kayan gona. Sanata Abdullahi ya bayyana cewa shugaban ƙasa ya umarci kwamitin gudanarwa da ya ɗauki mataki wajen tabbatar da sauƙi da amincin zirga-zirgar kayayyakin gona a dukkan hanyoyi. Wannan mataki zai rage kuɗin ɗaukar kaya da kuma tasirin tsadar sufuri da ya biyo bayan cire tallafin man fetur. Ya kara da cewa gwamnati ta ɗauki nauyin tabbatar da cewa kayan abinci suna da sauƙin samu, arha kuma su kasance suna ɗauke da sinadarai masu amfani ga lafiyar jama'a. Vanguard ta wallafa cewa ministan ya ce gwamnatin tarayya ta tanadi shirin kula da lafiyar ƙasa domin bunƙasa ingancin amfanin gona. Hakan kuma za ta gabatar da tsarin ƙarfafa ƙungiyoyin haɗin kai na manoma domin samar da jarin aiki da ƙarfafa tattalin arzikin ƙauyuka. Ya bayyana cewa shugaban yana kallon ƙungiyoyin haɗin gwiwan a matsayin hanyar tattara albarkatu da kirkiran ayyuka, wadda hakan zai inganta rayuwar mutanen karkara. Najeriya, wacce ta fi kowace ƙasa a Afirka yawan jama'a, na fuskantar matsananciyar matsalolin abinci tun bayan cire tallafin man fetur, tsadar sufuri da kuma rashin tsaro a manyan hanyoyi. Duk da matakan da gwamnati ta ɗauka, farashin kayan abinci na ci gaba da zama sama da ƙarfin miliyoyin jama'a. Don haka shugaba Tinubu a baya ya bayyana cewa Najeriya tana kan hanyar cimma tsayuwa da ƙarfafa ta a fiskar abinci. To ma sauraro, ka kuma ta danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.